Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Suna na Awal Ali.
Malam Auwalu, gashi da wannan sanyin safiya mun hange ku a wannan wuri daidai Abakwa, inda kusan in ce an tare hanya ne. Me ke faruwa a wannan wuri?
To gaskiya abin da ke faruwa, ɗan KASTLEA ne suke ɗan takura wa mutane cikin dare, saboda cikin dare haka motoci na bi cikin gari su ratsa. Sabanin wasu in sun ɗaɗɗauko kaya da yawa ta bypass, ana ɗan samun gosulo, wasu motocin kaya na ɗan yin yawa haka, ana ɗan samun motoci na ɗan tuntsire, ana yin accident. To shine sabanin haka an ɗan ce cikin in dare yayi ana ɗan ba kowa cikin gari, sai muna ɗan ratsa muna wucewa. To shine suke wucewa duk jikin rawun, za su zo su aje su yi road block. Ɗan KASTLEA in ka taho da mota, ba da a ce ma su ɗan tare ka ko wani abu, to ba za su tare ka ba, sai su gitta ba mota. To kuma in ka ji suka gitta ba mota, sanda za ka tsaya suna fitowa da itatuwa, suna da itatuwa da adduna wanda za su yi. To in dai ba ku da yawa za su zo da tsiya su kore ku ga motar su kwale muku batira. To shine mu kuma muka ga bai kamata a ce muna ɗaukar doka ga hannunmu ba. Duk wanda muka zo muka iske sun ɗan kwale mu kamar batir haka, to muna da ƙoƙarin mu ga ya za mu yi mu gano ina suke. To wani sa'i da sun ga motoci sun ɗan tare su ga motar su ruga da gudu.
To kamar a yau da kuka tare wannan hanya, menene cikakken abin da ya faru har ya jawo?
To aƙalla yau dai motar da suka ga wata mota nan gurin da tsiya wajen kauce musu sun gitta musu mota, shi ne har shaf ɗin shi ba ya samu matsala, kuma sun kwashe mai batira har suka bubbugi yaran mota suka ruga. Sannan kuma sabanin ga wasu motoci nan baya su ma sun kwale musu batira sun ruga. To wasu kuma ga sun ɗauko shanu wanda aka yi gita hanya an tare mai hanya, kaga dole in an kwale batira dole mai haƙuri mai tsaye wajen.
To yanzu me kuke buƙata a yi muku?
In sun zo suna duka ne kamar
To mu dai yanzu abin da muke buƙata da Allah a yi mama adalci, tun da bypass ɗin nan ba a gyara shi ba, hanya ba ta da kyau haka.
Me kuke buƙata a muku?
To muna ɗan samu tun da dai inda rana ta yi ba mu shigowa gari domin Allah. Babu wata mota da ke shigowa gari da rana. To mu abin da muke so da Allah duk za mu ratsa mu wuce da daddare, babu wani mai takura mu tsakani ga Allah. In aka ce ba a san mu bi da rana ba mu bi.
Yanzu kun yi ƙoƙarin sanar da shugabanninku a halin da ake ciki?
To ai yanzu abin da ya sanya da yanzu gari ya waye, shi ya sanya yanzu muke ta ƙoƙarin mu dan samu mu sanar da duk wani wanda ya dace.
To ba ku ganin wannan mataki da kuka ɗauka zai iya jawo wa wasu matafiya su samu laruri ko kuma marasa lafiya da ake ƙoƙarin kai su asibiti?
To ai baki ɗaya abin ne da an riga an kwale batirin motoci. Kaga duk batir ɗin da aka kwale, motar da aka kwale ba batir babu yadda za a tafi. Tunda yanzu kamar wannan ƴan kadiba ta in bacin da Allah ya sanya yana da birki da isasshen control baki ɗaya, zaka ga gitta mai mota suka dole sai da ya ƙoƙari ya kau da kan motar shi. Sannan suka bi su da gudu da tsiya suka ruga, sai da suka zo suka kwale masa batira.
Kasteliyan suke?
To wallahi sun ruga wa musu inda suke.
Alhaji Jamilu Salisu.
To Malam Jamilu, me ke faruwa da ku a wannan wuri?
To, babbar dai matsala abin da ke faruwa garin nan, an sa doka shiga gari da rana. To kuma idan mun zo bakin gari za mu yi fakin ko da ƙarfe 10 da safe muka za mu tsaya. Sai dare ya yi akan dokar nan da aka saka. To kuma ƙarfe 6 na yi, 7, 8 har 9 za mu fara biyowa cikin wannan hanya. Sakamakon ita hanyar nan ta bypass ta riga ta yi muni, ta lalace, motoci suna yawan faɗuwa, suna accident. Muka ga to da a samu wannan matsalar mutum ya bai motar ta faɗi, sai mutum ya haƙuri dokar da aka sa dare ya yi, sai mutum ya kamo hanya biyo cikin gari. To idan ka zo cikin garin nan kana tayar mota, kawai sai a zo KASTLEA su zo su kawo mota sama gaban mota su ci birki. Yanzu ka gaje da nan in bacin da Allah ya sa motar nan tana ɗan dawo birki, wallahi sun taka birkin motar ta dake ta a baya. Eh, mun zo mun tsaya mun sauko suna mu yi haƙuri mu faka za a yi satirin wa mutu a dawo. Sun zo ga adduna ga sanduna ga komai sun sabko. Wasu ba muna nan wurin batiran motar mu har gaban motar mu suke shiga suna dudduba, idan sun samu kuɗi ko na wanda suke zuwa gaban mota za su ɗauke maka.
Cikin mota.
Sani suka zo ba murya, mota ta kai da bakin rago, suka zo da tsiya suka kwance batiran mota suka tafi da su. Ga motoci guda huɗu a can wurin, su ma sun kwashe musu batira sun tafi.
Yanzu menene kiran?
To, mu yanzu abin da muke buƙata a kai, tun da dokar da aka sa mun bi ta, so an zo an zalunce mu a cikin dare, wasu sun ɗauko shanu, wasu sun ɗauko albasa, an zo an cire batiran mota, motoci tana hanya. Da wani batir za ka ɗauki motar ka? Ba mu da wani jarabawa, a mana adalci a kawo mana batiran motocin mu guda biyar mu ɗora mu tara mu taya mu. Mu ba mu da wani jiha kan wani abu.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na
Allah ya kyauta, Allah ya kawo. Kaɗan kenan daga cikin yadda muka zanta da wasu daga cikin waɗanda abin ya faru da su, direbobin manyan mota wayanda a yanzu haka suna nan sun rufe kan titin, wato wuraren Abakwa da gidan man wannan Shafa-shafa.
Mobil. Shafa kusa da Mobil.
Kusa da shatalitar runabout na wato 'yan majalisu. Da fatan wato waɗanda ke da ruwa da tsaki za su garzayo su shiga wannan lamari domin a kawo ƙarshen shi, domin tabbas akwai waɗanda ba su da lafiya, wasu za su tafi makaranta, wasu ma garin za su bari, amma suna nan an yi carko-carko a wannan wuri. Ubangiji Allah ya kyauta.